بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تسنى بسنتهم وتبع أثارهم إلى من المئات. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن bayin Allah, yau ma kaman kullum muna dai cikin wannan makaranta jami'a ta ainihin watan Ramadan, wadda ke ta ƙunshi tsangayoyi na karatu mai tarin yawa. Jiya idan ba a manta ba, mun tsaya a tsangaya ta Alƙur'ani mai girma, ma'ana yadda ya kamata ɗan adam ya ɗora kansa, ya kuma ɗora iyalansa, ya kuma ɗora 'ya'yansa, ba ma wannan ba, ya ɗora danginsa da kuma ainihin makwabta wajen dagewa a Alƙur'ani, koyar da shi da kuma koyansa da kuma zama inda ake karanta shi. Musamman mu a Afirka, Allah ta'ala taimake mu da yawa, idan aka ce maka azumi ya zo, akan buɗe tsangayoyi na Alƙur'ani da yawa. Na ɗaya dai wajen haddasa, a tara mata ana koya musu, yara suna yi, sannan kuma manya suna yi, sannan da yamma kuma a tara mata ko maza su tsaya ana fassara musu Alƙur'anin da yamma ko cikin dare. Wannan duk gabaki ɗaya wani abu ne na sunna da muka ɗauka muka koya daga ainihin tun daga zamanin sahabbai har zuwa zamanin irin na iyayenmu. Allah ta'ala ya musu albarka gabaki ɗaya. Mun yi abubuwa da yawa a jiyan nan saboda ainihin jawo hankalin mutane, musamman cewa kar ka yadda watan azumi ya wuce kai a ce gabaki ɗaya ba a gafarta maka ba. Manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa wata rana, watan yana Abdullahi dan Abbas ya ce wata rana manzon Allah ya hau minbari, sai yake ce masahabbai amin, amin, amin. Sai sahabbai suka ce, ya Rasulullahi, menene kake cewa amin amin? Baka ce komai ba, ba mu san me kake magana akai ba. Sai yake cewa ai Jibril ne ya zo yake gaya min cewa duk wanda Allah ya sanya ya shiga cikin Ramadan, ya tsaya har ya gama Ramadan ba a gafarta mishi ba, to shi wannan mutumi ya nisanta daga rahamar Allah. A sakamakon haka ne Jibril ya ce min ka ce min amin, ya ce ni kuma na ce amin. Kaga wannan musiba ce, wannan asara ce, wannan nisa ne daga rahamar Allah, a ce ɗan adam mutum a shiga Ramadan da shi amma kuma a ce Allah bai gafarta mishi ba. To me yake yi? Mana neman kuɗi? Duk shekarun baya ba ma kai ba, iyayenka ma sun yi sun bari. Nawa suka yi, me aka bari? Wani bawan Allah yana cewa da shi da abokinsa suna yawo, sai abokin ke cewa wai shin wannan gidajen manya-manya, sun je unguwar masu kuɗi ne, sai gida ƙato mala an shafe shi da fenti, ga glasses, ga wannan, ga wannan, ya ga wancan ma ga wannan. Sai yake ce ma ɗan uwan nashi ko abokin nashi, a'a, wai don Allah yaushe ne jama'an nan suka yi kuɗi ba mu sani ba, gashi kuma shekarun irin namu ne. Sai ɗan uwan bai ba shi amsa ba, sai ya ce mai zo mu je. Bai tsaya ko ina ba, sai ya je da shi asibiti. Sai ya ga jama'a, wannan a kwance yana wayyo Allah, wayyo Allah, wancan kuma an riga an karya shi, wancan ma'ana watan mota ta karya shi, ko kuma mota ta da su an ɗauko an kawo asibiti, suna wayyo Allah, ga wasu kuma sun mutu, za a ɗiba a je abin ne. Sai wannan bawan Allah abokin sa ke cewa a ina muke da Ubangiji ya ɓoye mu ya kare mu, wannan cutar bata kama mu ba. So yake mai wa'azin ya ce shi al'amarin Allah, Allah ne ke badawa kuma shi ke rabawa inda yake so a duniya. Ashe al'amarin Allah mai kyau ya kamata kar ka yi wasa a ce an gama kai kana bacci. Wannan ne abin da ya sa ka ga bayan Allah masu wayo masu dabara suna dagewa a cikin watan Ramadan, watan wajen tilawa Alƙur'ani, wajen yin kaza, wajen yin kaza, ba sa wasa. Ina kira maka ya kai dan uwa bayan Allah, kar ka bari littafin Allah ya wuce ka, musamman a cikin Ramadan. Ya Allah, kai nake roƙo ka sanya mu daga cikin bayin da kake amfani da su a cikin Ramadan wajen sanin yadda ake Alƙur'ani. Allah kai ne mai iko akan haka, mai iko akan komai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.